Bayan na je ƙauyen ne sai na haɗu da wannan tsaffin su biyu, sai suka ce su aure suke so, don Allah in musu, suna so su yi aure amma ba su da hali, amma don Allah in taimaka in musu aure. Abin da na ɗauke shi kamar wasa irin na share dai, na ga da gaske suke, sai na ce to ku zo mu je asibiti in muku test, idan lafiyan ku ƙalau sai a yi auren nan. To haka aka yi, muka je asibiti aka yi musu test, gaba ɗaya lafiyan su ƙalau, ba mai matsalan komai. Shine sai na zo na yi bidiyon su, na yi posting, na ce don Allah muna buƙatar a taimaka mana da na ɗan kayan kwalliyan amarya da wani abu za a ma amarya aure da angonta. Sunana Farida Sadiq.
Na'am, Farida wadda aka fi sani da
Social Care Foundation.
To za mu so mu ji tarihinki a taƙaice.
To, ni dai an haife ni a Katsina, garin Daura. Na yi primary school ɗina a secondary school ɗina a FGC Daura. So daga nan na je na yi karatun lafiya, School of Health Kankiya. Bayan na gama na yi medical lab technician. So bayan nan kuma na tafi na yi public health a Abuja, Pan American University. So kuma bayan nan yanzu ina aikin asibiti a nan jihar mu.
Na'am, to ya aka kika soma yin ayyuka irin wannan na jin ƙai?
Gaskiya na daɗe ina wannan harkan, amma Allah bai taɓa bani ikon in riƙa yin abun a media ba. Duk wanda ya sani sama da shekaru 6 tun ba yanzu ba ma, tun farkon fara zuwa practical ɗina a asibitin da nake yi, na ga irin yanayin rayuwar mutane. Wasu za su zo asibiti ba su da lafiya kuma ba su da halin da za su yi taimako, a ta kame kame, wasu kafin ma su samu kuɗin da za su taimaka wa mara lafiya rai ya yi halin shi. To ganin wannan abu ne yake sa ni duk abin da na samu taimako, burina zuciyata in ga na taimaka wa irin wannan masu ƙaramin ƙarfi. So a irin haka ne kowa ma ya sani asibitin nan, ko da bana gari in aka ga wasu wanda ba su da ƙarfi sun zo asibiti za a kira ni a waya a ce Farida, to inda hali don Allah ga wannan muna so a taimaka masu. To a haka ina yi ina yi, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kawai ranan nan abin da ya fara akan wata yarinya ce, wadda yarinyar ta zo marainiya, ba ta da uwa, uwarta ta mutu, kuma ƴan uwanta ita take zaune da su. Yarinyar gaba ɗayanta bata wuce shekara 13 ba. Ita take da kula da ƙannenta guda uku. Mahaifiyanta ta rasu, mahaifinta kuma baya zaune da su sabida baya da abin da zai riƙe su, yana tafiya irin neman kuɗin nan, ka tafi irin sauran garuruwa neman kuɗi. So suna cikin talaucin da duk wanda ya gansu zai tausaya musu. Ƴan uwa ma sun guje su. Idan ka ga gidan da suke da ciki ko ƙyaure babu, ba window, ba door a ɗakin da suke ciki, shimfiɗar kirki babu, abinci ma sai sun yi bara suke samun abincin da za su ci. Ga yarinya an kawo ta asibiti, yarinya ba jini, da za su zo asibitin ma mai mashin ta samu tana mai kuka, shi ya kawo su asibitin. Na ga yarinya kamar za ta mutu, sai na yi mata bidiyo akan abun ya ratsa min zuciya har kuka ne, sai na ce to bari in mata bidiyo in yi posting, ban san me Allah zai yi ba. To gaskiya akan wannan yarinyar ne na fara posting a duniya. Amma dai ba da bana yi, kawai ina yi bakin abin da Allah ya bani.
To bayan nan wane irin kuma taimako kika yi?
Eh, ina yin taimako har yanzu ina yi har gobe. Duk wanda ya sani salary na ma da ake bani a asibiti gaskiya yana tafiya a wurin taimako.
An ga bidiyo na wani gida da kika yaɗa a social media. Me ya faru?
Eh, yaran wata baiwar Allah wallahi bayan na yi posting ɗinsu, wannan mata gaskiya Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Ita ta kira ni a waya ta tambaye ni, ta ce Farida, wannan yaran da na ga kin yi posting marayu, kuma na ga gidan da suke ciki, gidan nan bai kamata a ce ɗan adam yana ciki ba. Ina ƴan uwansu, ba za su riƙe su ba? Sai na ce wallahi na bincika an ce wai ƴan uwansu da mahaifiyar tasu ta rasu sun ce ba za su iya kula da su ba sabida wai ba za su iya ɗaukar su ba sabida ba su da kuɗi, talauci ya musu yawa. Ka san akwai talaucin da in ya kai ƙarshe gudun ka ake yi. To shine sai ta ce min to idan ba damuwa za ta tura min kuɗi in gina musu gida. Sai na ce to Allah ya saka miki da alkhairi Hajiya, amma ni ba zan karɓi kuɗin ki ba saboda in na karɓa ban san ta ya za a yi ba. Idan kina da magabatan ki wanda kin san za su tsaye miki, ki turo su mu je a samu fili a siya a gina musu gida. To alhamdulillah haka aka yi. Da yake ita ma Hajiya wallahi tana da kirki kuma tana da son al'umma ga tausayi. Da kanta ma ta zo Dauran. Muka je aka duba fili, aka sayi filin na naira miliyan 3.5. Haka ta cire kuɗi ta ba da. Ta ce to sauran gini nan ma na ce mata a'a, ginin ma ki nemo wanda za su yi.
Nan dai ta je aka nemo wanda za su yi ginin, aka yi da su, aka je aka sayi kayan gini, komai aka sayi siminti, komai kayan da za a yi gini, komai aka siya aka ajiye. Aka zo aka fara ginin. Sai dai in kuɗi sun ƙare, in an tambaye in ce to ku kira ta ku faɗa mata ta turo muku, saboda ba na so ma kuɗin su shigo hannuna. To cikin ikon Allah haka muka yanzu gida har an gama shi ma, za ku gan shi ma.
Ya kike fama da jama'a?
To jama'a dama dole wasu ku ji daɗin su, wasu kuma akasin haka, amma ni dai ina yin ƙoƙari in ga na rabu da kowa lafiya.
A baya-bayan nan an ga wani aure da ya tashi a social media na wasu dattijai guda biyu, mace da namiji. Kuma ke ce da kike ta fito da labarin me yake faruwa, me ake ciki, tun daga ki wai menene ya faru har aka kai ga wannan aure?
To gaskiya wa'innan dattijan, akwai wata yarinya mara lafiya da na taimaka musu a asibitin su. To maman yarinyar, saboda yarinyar sikila ce, duk bayan ɗan kwana 2 ina zuwa ƙauyen su ina ɗan ganin lafiyar yarinyar.
Wane ƙauye ne?
A ƙauyen Katsina ne, a ƙauyen Daura. So bayan na je ƙauyen ne sai na haɗu da wannan tsaffin su biyu, sai suka ce su aure suke so, don Allah in musu, suna so su yi aure amma ba su da hali, amma don Allah in taimaka in musu aure. Abin dai na ɗauke shi kamar wasa irin na share dai, na ga da gaske suke, sai na ce to ku zo mu je asibiti in muku test, idan lafiyan ku ƙalau sai a yi auren nan. To haka aka yi, muka je asibiti aka yi musu test, gaba ɗaya lafiyan su ƙalau, ba mai matsalan komai. Shine sai na zo na yi bidiyon su, na yi posting, na ce don Allah muna buƙatar a taimaka mana da na ɗan kayan kwalliyan amarya da wani abu za a ma amarya aure da angonta. To cikin ikon Allah gaskiya mun samu taimakon al'umma sosai, more especially mutanen Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, su ne ƙarfin auren nan ma, don sun ba da gudunmawa sosai. An yi aure da kuma wata baiwar Allah ana ce mata Brown Sugar, 'yar Abuja ce, tun daga Abuja ta yi tafiyayya wallahi ta zo auren nan. Da wata kuma antina da take taimaka mini, Hajiya Hasina, Dr. Hasina. To da dai sauran al'umma gaba ɗaya, haka aka haɗu aka yi auren nan, aka yi lefe, aka yi kayan ɗaki, aka je aka kai amarya gidanta, aka siya musu kayan abinci. Buhun masara ne, shinkafa, taliya da lefe da ɗan kuma jari an ba angon shi ma ya riƙe domin ya ɗan kula da kanshi. Ita ma kuma amarya akwai kuɗin sadakinta da aka bata 50,000. Shi ma ango ya samu kuɗi kusan naira 110,000.
Amma wani zai ce ina iyalansu?
Suna nan mana, duk suna nan ai, duk na yi posting ɗinsu ai. Ƙanin ɗan angon ma ai akwai shi a bidiyo. Za ku ga godiyan da ya yi.
Ya wani taron biki kuka shirya aka zo aka ɗan yi fati ko kuwa abin ya kasance?
An yi taro gaskiya, an ci an sha, an yi kaza, an yi shinkafa, an ci abinci, alhamdulillahi.
To kin sake komawa ki bibiya ki ji ya ake ciki?
Eh, na koma satin da ya wuce, na je na gano amarya lafiya lau wallahi, ta ma ce tana so ta fara sana'a. To insha Allahu zan koma in je in ɗan kai mata jari.
Amma ya kike ji a ranki da aka samu wannan nasara?
A na ji daɗi sosai, kuma ta dalilin auren nan da na yi ma gaskiya duniya ta ji daɗin abun nan da aka yi, ni ma na ji daɗi sosai. Ina fata jama'a don Allah duk tsaffin da kuka gani suna so su yi aure, kada ku yi tunani wai kamar wai girma ya zo musu, su ma mutane ne yanda kuke ji da kanku mutane ne, su ma mutane ne, suna so su ji daɗin rayuwarsu. Ba wai an ce wai rayuwar aure ba wai wani abu ne daban, no. Kana so a ce yau idan ka mutu kana da wanda zai maka sutura, a ce shi zai kai ka. Kuma shi rayuwar aure fa, ko ka yi hira da ɗan uwanka, ku zauna ku yi hira, kun ɗauke wa junanku kewa. Ba wai mata dan mijinta ya mutu ba ki zauna ke ma kina jiran mutuwar ki, baki da wani mijin da za ku zauna kuna ɗan hira da shi, sai dai iyalai in sun zo sun tafi. A'a, mu ba ma goyon bayan wannan. Yanzu ma haka in muka samu wasu tsaffin muna tare da su kuma za mu ɗaura musu auren.
Kin faɗi nasarorin da kika cimma a wannan harka ta ayyukan jin ƙai, shin wane ƙalubale kika fuskanta?
Eh, ƙalubale ɗaya ne. Wallahi ina jin kunyar mutanen da za su ce min suna buƙatar taimako ban da halin musu, ban san ya nake yi ba, sai dai in ba su haƙuri, sai su yi tunanin kamar wai bana iya musu ne. Abubuwan ne ya yi yawa. Sai dai kuma ina son jama'a suna taimaka mana dan abubuwa da yawa wallahi Allah ne kaɗai ya sani, amma abubuwa da yawa wallahi ni ma ina yi da kuɗina. Amma bana faɗa saboda in ka yi abu don Allah ne.
To a ƙarshe wataƙila zan mai da ke baya. Baki magana iyali ba.
Eh, kamar ya?
Ke naki iyalin?
A'a, ni bani da aure, ban taɓa aure ba.
Amma kina da tsayayye ko kuma ko ba?
A'a, ni bana ma soyayya.
A kamar ya?
Eh, wallahi bani da saurayi.
Shine rasawa kika yi?
No, ba rasawa ba ne, kawai akwai matsala.
Ni ina da wani ra'ayi gaskiya. In yau zan yi aure, na ga wanda ya muni, ba zan ɓata wa kaina lokaci ba wai mu zauna ana wani "I love you, I love you", a ɗauki watanni ana soyayya. Idan ka yi min, ka fito ka ce kana so na da aure, eh, yes, na ji a zuciya na ka muni, ba za a ɗauki lokaci ba, zan ce to ka je ka turo iyayenka. So daga nan ina musu haka sai su gudu kenan, ba maganan auren suka zo ba. So sabida haka ne ma kawai na share, na ci gaba da abin da ke gabana. Aure lokaci ne, zai zo.
Yanzu kina fatan Allah ya kawo shiryayye?
Mm, insha Allah.
To Allah ya sa a dace, Allah ya kawo.
Amin ya
Me za ki faɗa wa masu bibiyar ki a ƙarshe?
Ina yi masu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, more especially addu'o'in da ake min. Wallahi idan na shiga comment ɗina ina jin daɗi. Ni kaina na san wannan ɗaukakar da nake da ci gaba, addu'o'in su ne da suke min. It's hardly in shiga cikin waya na in ga an mun comment ɗin banza, sai dai addu'o'i. Kuma na gode muku yanda kuke min addu'o'in nan, kuma Allah ya taimake ku duniya da lahira. Sannan ina so in yi gaisuwa ta ga uwan marayu, mamanmu maganin kukan mu, wadda ta gina ma yaran nan gida. Allah ya saka mata da alkhairi yanda ta gina musu gidan nan, Allah ya gina mata na aljanna da ita da zuri'arta da ahalinta gaba ɗaya.